Wannan abu da ke faruwa, na ji ya magana an kai hari gidan Musa Mallaha, gaskiya ne. Amma shin da aka kai hari gidan Musa Mallaha, shin gwamna ya kai hari? Sannan shi gwamna Allah Misir ne? Gwamna ya isa ya hana abin da Allah zai sa ya faru yau? Gwamna ya isa ya hana a kashe wanda za a kashe yau? Gwamna ya isa ya hana a ɗauki wanda za a ɗauka yau? Ko shi mutuwa ta zo kan shi, gwamnan ya isa ya ɓoye kai ne kai ya mutu? Wannan magana banza ce. Wa'annan abubuwa wani abu ne ake kitsawa, mun sani, kuma muna dama muna zargi cewar akwai sa hannun wasu rubabbun 'yan jihar Zamfara.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
To, assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin Fara'a ne laya, shiri mai manufar siyasa wanda kuma tashar Fara'a TV ke ɗaukar nauyin haɗawa da kuma kawo muku. A kamar yadda muka saba a cikin shirin, yau ma muna tare da a jigo a jam'iyyar PDP a Najeriya, kuma a sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, Honorable Mustapha Umar Karaduwa, canji na sarkin yamma, ta wayar tarho. Honorable, muna yi maka barka da warhaka.
Yawa, barka ka dai.
Yawa, kamar yadda bayanai suka gabata, an kaga muryar da ke yawo kan shi sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda kan tsokaci ne kan abin da ya shahi a cikar gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal shekara guda akan karagar mulki. Ya taɓo ababe da dama, daga ciki har da cewa duka-duka a ayyukan da shi mai girma gwamna ya yi a cikin shekara ɗaya a 5 kilometers ne na titi na cikin garin Gusau, wanda kuma mafi yawa daga cikin su duk gyararraki ne aka yi, amma da dama daga cikin titunan da akwai a cikin Gusau ɗin ma ya bayyana cewa dukansu gyare-gyare ne aka yi a cikin wannan shekara. Shin ban sani ba ko ka kalli ko ka saurari bayanansa, kuma me zaka ce a kai?
To, alhamdulillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Nura, na saurari bayanan shi, na kuma kalli bayanan shi sosai. Dai bayanin nashi ya zo min da mamaki matuƙa, kuma a matsayin shi ɗan Zamfara, haifaffen Zamfara, kuma wanda yake da mukami a jam'iyya ta APC, matsayin shi sakataren jam'iyya, a bakin shi a ji irin wannan kalma, to tsakani da Allah ina ganin ya tafka babban kuskure, kuma bai wa kanshi adalci ba, bai wa 'yan jihar Zamfara adalci ba. A bari in baka wani misali. Na ji yana maganar cewa tituna kilomita 5 da sauran maganganun shi. Yanzu tambayar da nake son in yi mishi, tsakanin shi da Allah, mu aje ra'ayi na siyasa, mu koma ga Allah, za mu mutu, Allah zai tambaye mu. Duk da muke son mutum bai yi abu muka kare, sai Allah ya tambaye mu gobe lahira. Don Allah, lokacin da gwamnatin su ta Dodo take sama, tsakani ne da Allah cikin shekara guda sun yi titi na kilomita 5? Tsakani ne da Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu, gwamnatin duk da ta gabata jihar Zamfara, zai iya kawo min gwamna guda wanda ya taɓa shekara saman mulki ya yi abin da Gamjin Gusau ya yi cikin shekara guda? Don Allah, don Annabi, in akwai ya kawo min shi. Kada ya manta, Gamjin Gusau ba magana titi ba ce, magana ce ta ayyuka a jihar Zamfara zube, wanda duk a Zamfara duk ayyukan da aka kaddamar babu aiki guda wanda aka ɗauko wata jiha ko aka ɗauko na jam'iyyar APC aka zo aka nuna. To idan ko ya yi haka, sai in ga ya yi kuskure, ya kuma sa hasada da baƙin cikin abin da suka kasa yi cikin shekara 4 har aka sallame su, wani ya zo cikin shekara guda ya yi abubuwa linkin ba linkin waɗannan ga su zube shekara guda tak. Amma sakataren jam'iyya ya koyi wannan magana.
Sarkin yaƙi, a cikin kalaman shi ya ce duka titunan da ake cewa gwamna ya yi, musamman ma wayan da ake ɗaukawa a waya ana tutturawa jama'a, dukansu gyararraki ne, amma complete titin da shi ainihin Dr. Dauda Lawal ya yi duka duka bai wuce na 5 kilometers ba. Sannan ya taɓo ɓangaren cewa makarantu da musamman mata ta Maradun a Lokacin tsohuwar gwamnatin shi a Bello Matawalle aka samar da ita kuma aka yi ta, shi yanzu henti ne kawai ya ƙaddamar. Shin ya ka kalli wannan kalamai nashi?
Eh, wannan ba ni na kalla ba, al'ummar jihar Zamfara ai alƙalai ne, suna nan ba su mutu ba. A duk wanda ya ji wannan magana ya san magana ce ta ra'ayi ko magana ta ƙiyayya. To bari in yi mai tuni, in ya manta, a lokacin gwamnatin Matawalle, gwamnatin Matawalle ta taɓa cewa ta yi gidaje, kowace local government ta yi gidaje na ƙananan hukumomi kuma ta yi ma'aikatan ne. Wanda ko da mai daraja Gamjin Gusau an shi gwamnati, kowace local government kamar inda tsuntsaye ke kwana. Ba wata local government wadda za ka je a shin ma tabarma ka zauna domin ƙazantar da a cikinta da ya muce wata. Ya ɗauki bambancin ƙananan hukumomi da lokacinsu da yanzu, tsakani ne da Allah, wani lokaci aka taimaki ƙananan hukumomi, aka yi musu ayyuka, aka yi musu office office? Na ɗaya. Na biyu, ya tuna gwamnatin Matawalle ita ce ta hito da kai ne gwamnan ya je gidan rediyo ya yi announcement sun gama hilin jirgin sama. Tsakani ne da Allah, ina hilin jirgin, ina kuɗin hilin jirgin?
To amma sarkin yaƙi, a cikin bayanan shi ma yanzu haka ya yi bayanin cewa shi kan shi Dr. Dauda Lawan ya ce an yi kaso 60 cikin 100 na aikin shi wannan hilin jirgi. Kawai za su yadda abin da ya shahi kaso 40 ne cikin 100. Shin baka ganin nan sun yi wani abu a zo a gani?
Wallahi ba abin da suka yi na a zo a gani. Eh, sun yi abin a zo a gani tunda an kwashe kuɗin na hilin jirgin, an yan musu sun sai motoci, an yan musu sun yi yan fataka su, amma magana wai an yi wani abu a hilin jirgi ƙarya ce. Duk abin da za a yi hilin jirgin na yanzu, mai daraja Gamjin Gusau ne zai yi shi. Ba abin da suka yi, sun dai keɓe hili suka kai suka share, suka ɗan share shi dodo ko gani bai yi ba, yayi ana ne ya ce an gama hilin jirgi. So abin da nake so ɗan jarida ba da ba shi amsoshi masu kyau. A Gamjin Gusau a kawo mana ayyukan da ya baje na shekara guda, a kawo mana aiki guda wanda ya ɗauko na ƙarya na wata jiha. Idan sun ce an wa tituna gyare-gyare, a to shi gyara haramun ne? Idan me yasa ba su gyara ba kamin su tafi? Ina kuɗaɗen da suka kwashe suka tafi da su? Ina dukiyar al'ummar jihar Zamfara? Ina biliyoyin da suka kwashe suka gudu da su? Me yasa ba su yi wannan gyara ba? Ba su tambayar ma ina Gamjin Gusau samu kuɗin da yawan nan gyara, tunda sun san ba su bar ko titi ba cikin ciya suka bar jihar. Me yasa ba su yi wannan magana ba sai yanzu za su yi magana Gamjin Gusau yana fenti, Gamjin Gusau yana duk ɗan jihar Zamfara da Dauda Lawal Dare, wallahi ya san Dauda Lawal Dare ya yi aiki, kuma dole a faɗi ya yi aiki, kuma dole a nuna aikin da ya a jihar Zamfara. Lokacin don wani sakataren jami'ar APC ya hito ya magana ta tabarkata ta shirme, ba shi muke aiki da shi ba. Su je can su jima da faɗansu na cikin gida wanda ya dame su na hasada, na ƙiyayya, na jin zahi.
Sarkin yaƙi, bari mu zaka ɗato gehen abin da ya shahi tsaro. A cikin jawaban ma ya yi bayani cewa a har lokacin da sun ka kammala wa'adin mulkin suna ita tsohon gwamnatin shi a Bello Muhammad Matawalle, babu wata karamar hukuma guda da 'yan bindiga sun kai wa ƙawanya sun ka shiga ciki sun ka aika aika. Amma yanzu haka a hata da cikin birnin na ita jihar Zamfara yana fuskantar ƙalubale na tsaro, wanda ya ce to wannan kamar shi a Dauda yana kallon kamar ai shi a matsala ta tsaro abu ne mai sauƙi wanda in yazo zai iya magancewa cikin kankanin lokaci. To amma gashi har yanzu abun ya gagare shi, ma'ana wanke hula na shirin kashi dare ma ta wannan fannin. Shin ya kake kallon wannan tsokaci na shi?
To, ita dai magana tsaro kullum ina faɗi. Duk wanda ke ɗauko magana tsaro ya danganci mai daraja gwamna shi kaɗai, ƙashar ne, ba adali bane kuma ba mutumin arziki bane. Harkar tsaro ta shafi duk ɗan jihar Zamfara, da talaka, da ɗan kasuwa, da mai kuɗi, da 'yan siyasa, kowace jam'iyya, APC, PDP, babu wanda bai da haƙƙi ga harkar tsaro. Abu na biyu, kada ya manta ya ce babu ƙaramar hukumar da aka wa ƙawanya lokacin su, wannan ba gaskiya bane. Ina ganin kila ya manci duk kashe-kashen da aka yi a Zurmi a lokacin su, ya manci duk kashe-kashen da aka yi a Ɗan Sadau a lokacin su, ya manci duk kashe-kashen da aka yi a Shinkafi a lokacin su. Ina ganin kila duk ya manta da wannan, saboda yanzu idon su ya ruhe da kiyayya, idon su ya ruhe da adawa, idon su ya ruhe da hasada.
Sakin yaƙi, shi yana magana ne kan ainihin babban birnin ƙaramar hukuma wanda ba ƙauyuka ba.
Jarida, kakkatare ni, kai kace ne ya ce babu karamar hukuma da aka wa ƙawanya. Na faro da karamar hukuma. Idan ya zo a jiha, duk wanda a jihar Zamfara bai taɓa ganin ɓarawo cikin birni da bindiga ba a ce wancan ne ɗan kinafa sai lokacin gwamnatin su. A cikin government house aka wa ɓarayi sansani, A cikin government house aka yi musu loja da su da 'yan matansu. A cikin government house suke bacci su tashi, duk a gwamnatinsu. Duk ya mance da wannan. To ni akan ɓangaren tsaro kullum ina faɗi, mu daina sa siyasa da tsaro, mu daina siyasartar da tsaro. Wallahi tallahi billahi, duk wanda a ɗan jihar Zamfara yana da haƙƙi gaba da gudunmuwa ta ga harkar tsaro. Sannan shin wai Dauda Lawal Dare shi kaɗai ne adda haƙƙi a jiha? Ina sanatocinsu na APC, me yasa ba ya magana su? Ina 'yan majalisunsu na tarayya na APC, me yasa ba ya magana su? Ina 'yan majalisunsu na jiha, me yasa ba ya magana su? Wa'annan duk ba su da haƙƙi na su ba da gudunmuwa ga harkar tsaro sai gwamna? Gwamna shi kaɗai ƙashin rainai. Sannan in ya yi wannan magana, a nau tunani da ta fahimta, to ya yi ta ne domin ƙiyayya da hasada. Yanzu da ya zo da ya ce 'yan majalisunmu na APC da sanatoci ba su ba da gudunmuwa ba, wallahi sai in tafa mishi. Amma tsakani da Allah ya faɗi abin shi na nufin ra'ayi. Magana tsaro, mai daraja Gamjin Gusau, Allah ya gani ya ba da ƙoƙari ne ga magana tsaro miliyan bisa miliyan. Kuma in Allah ya yarda, wannan abu da ke faruwa, na ji ya yi magana an kai hari gidan Musa Mallaha, gaskiya ne. Amma shin da aka kai hari gidan Musa Mallaha, shin gwamna ya kai hari? Sannan shi gwamna Allah Misir ne? Gwamna ya isa ya hana abin da Allah zai sa ya faru yau? Gwamna ya isa ya hana a kashe wanda za a kashe yau? Gwamna ya isa ya hana a ɗauki wanda za a ɗauka yau? Ko shi mutuwa ta zo kan shi, gwamnan ya isa ya ɓoye kai ne kai ya mutu? Wannan magana banza ce. Wa'annan abubuwa wani abu ne ake kitsawa, mun sani, kuma muna dama muna zargi cewar akwai sa hannun wasu rubabbun 'yan jihar Zamfara, akwai sa hannun wasu waɗanda ba su da kishin jihar Zamfara.
Sarkin yaƙi, bayanin da ya shi ne ba ya ce gwamna ya kai hari ko kuma da sanin gwamna aka kai hari ba. A shi a tashi fahimtar matsalar tsaron ba daga ainihin ita tsohon gwamnati ba ne, abin da wanda ya zo daga Allah, wanda kuma maganin shi addu'a ne.
Har yanzu nan matsalar tsaron jihar Zamfara daga tsohuwar gwamnati ne. Har yanzu nan daga tsohuwar gwamnati ne.
Amma menene hujjarka, sarkin yaƙi?
Alhamdulillah, duk wata fitina da wani bala'i da wata fitina daga tsohuwar gwamnati ne, domin dalili na guda biyu. Na farko, shi ministan tsaro, ko in ce ministan tsoro, tun lokacin da ya zama ministan tsoro, wace irin gudunmuwa ce ya taho ya ba al'ummar jihar Zamfara a matsayi ne masoyan shi waɗanda suka zo suka yi tsaye suka zaɓe shi, suka yi tsaye suka bi shi, ana kashe musu ƴan uwa, ana ɗaukar musu ƴan uwa? Wace irin gudunmuwa ce ya zo ya ba al'ummar nan ta jihar Zamfara? Ɗaya. Na biyu, tun lokacin da ya zama ministan tsoro, tsakani ne da Allah, akwai rana guda da aka nuno shi ya je cikin jami'an tsaro ya ba su umarni ya ce ku tafi daji, duk inda 'yan ta'adda suke ku kashe su? Na uku, na sha faɗa, wallahi da Matawalle sai 'yan ta'adda, Dauda Lawal Dare sai 'yan ta'adda ba. Yadda Matawalle ya san manyan 'yan ta'addar jihar Zamfara, mai daraja Gamjin Gusau wallahi bai san su ba. Matawalle duk inda 'yan ta'adda suke da sansani jihar Zamfara wallahi ya sani, ya fi kuma kowa sani. To ni zai hana ya ba da gudunmuwa da jirgi a zo sansani na nasu a saka musu bam duk a kashe su, mu gane cewar eh, gaskiya yana kishi 'yan jihar Zamfara, ba a turo 'yan shanmiya waɗanda buƙatar sai 'yan musu dan wani abu la guni wala min juɗin a zo a kashe mutane su zo su dora mu gwamnatin jiha.
To amma sarkin yaƙi, baka ganin kamar shi dole sai shi gwamnan ya nemi haɗin kan ainihin ita a gwamnatin tarayya kahin shi ya ba da damar cewa a zo a zauna teburi a san ya kamata a bi domin a lalubo hanyoyin magance shi ainihin wannan matsalar tsaro?
Wannan irin haɗin kai ake son ya ba da? Don ake ta yana kuka ya kwanta gaban minista yana birkiɗa yana neman gafara. To in ba haka ake so ba, mutumin da aka gani ba dare ba rana ya tafi wurin shugaban ƙasa direct, ya gana da shugaban ƙasa, ya kai kukan abin da ke damu ne a jiha ta yi. Amma shi Tunubun Asiwaju, saboda ƙiyayya ta yi da gwamnatin PDP da 'ya'yan PDP, ya fi son duk abin da za a haddasa a ce 'yan PDP ne, ya ƙi ba da gudunmuwa. Da Tunubun da gaske ke yi, sai ya kira ministan tsaro Badaru ya ce, kai, ku kai ma gwamnan jihar Zamfara ɗauki nan da awa 2, ina son da Katsina da Sokoto da Zamfara na ba ku kwana 2 ka in ƙara jin labarin 'yan bindiga. Ya yi haka nan? To shi Dauda Lawal Dare umarni yake ba soja, umarni yake ba ɗan sanda? Da Allah mu riƙa gaya mu kanmu gaskiya, mu daina zoliyar kanmu ana yaudarar mutanen ƙauye, ana kashe mutane ga banza, ana sa siyasa. Ga inda tushen magani yake.
A saki tushen magani a kama ganye saboda shirme. Duk haka mai daraja Gamjin Gusau bai iya ba sojoji umarni. Tinubu a matsayin wanda gwamnan nan ya je ya kai ma kuka har gida ne, har ofis ne, har tsakiyar ɗaki ne. Ya kamata Tinubu ya tabbatar da cewar ya kira Minista Badaru, ya ce mai na baka kwana 2 da Katsina da Sakkwatar Zamfara, duk inda ɗan ta'adda ya cikin ƙarjin labari ne. Na rantse da Allah, na ƙara rantse maka da Allah, ba ni kafara. Billahi allazi la ilaha illa hu, yau in aka ga damar kai ƙarshen yan bindigar nan, ana kai ƙarshen su, ƙaryar banza ce. Ga abin kunya wanda ɗan Najeriya, gwamnatin Najeriya in ta san kunya ya kamata ma kar ta ƙara magana cewa magana tsaro ba ta inda suke ba. Yanzu ka diba shekara da shekaru ana magana tsaro, sai gashi Nijar da aka sa makiyayya, aka cire masa kunkumi, aka yanke ma wuta, aka gallaza ma, yau ita ke kama mana gumaguman barayi. Amma gwamnatin Najeriya saboda abin kunya, saboda sakarci, saboda dolanci, ta kasa kama kowa sai yan ƙanana ƙanana informa informa. Ga manya cikin daji ba ku kamo su. Saboda kin Allah sai a dawo a taron mu gwamna Dauda Lawal Dare ya kasa kawo tsaro, gwamna Dauda Lawal Dare yana bari ana kashe mutane. Wannan hauka ce da rashin sanin abin da ya kamata.
Sarkin yaƙi, bari mu dawo ɓangaren makarantar tsangaya wadda mai girma gwamna ya ƙaddamar a cikin bikin cikashi shekara 1 kan karagar mulki. An ƙaddamar da an yi wannan makaranta ne a Gusau da Gumi da kuma yankin Ƙauren Namoda. A shi nashi ɓangaren, sakataren jam'iyyar APC na shi jiha ya ce makarantar an fara ta ne tun lokacin shi tsohon gwamna Bello Matawalle, wanda kuma yanzu hinti ne aka yi ma ainihin ita wannan makaranta aka kaddamar da ita. Shin ya kake kallon wannan furuci na shi ainihin sakataren jam'iyyar APC?
Furuci ne na hasada, furuci ne na bakin ciki, furuci ne na abin da ba su iya yi wani ya zo ya yi. Domin inda mai kishin jihar Zamfara ne kamata ya tafa ma Dauda Lawal Dare ko da bai so. Idan mai kishin al'umma ne kamata ya ce Dauda Lawal Dare ba ne yanka ban zaɓe ka ba, amma dai abin nan da kai na tsangaya Allah ya saka ma da alheri. In su suka faro shi, me ya hana su yi shi? Me ya hana? To ashe Dauda dai ya kai ɗa, tunda har yana iska abin da suka fara, kaddara ba ya ce sun fara, har yana iska abin da suka fara, shi bai sa ƙiyayya a zuciya ta ba, bai sa hasada ba.
A shi abin da ya ce kawai hinti ne shi wannan gwamna ya yi aka kaddamar, amma su suka yi komai na makarantar, wanda a ya ce ma lokacin da yana riƙe da ainihin wannan kujera lokacin shi mulkin tsohon gwamna Bello Matawalle, da kan shi ya sa hannu domin fitar da wayannan kudade har a ga cewa an yi wannan kwangila ta ita wannan makaranta da ke garin Maradun.
Dan jarida, ainihin mata amsa, kaddara ma su suka gina su suka yi fenti suka yi komi. To yau sai Dauda ya zo ya iya ɗan aiki, ƙila aikin nan bai wuce minti 2 3 a ida shi kawai a kaddamar da makarantar nan ba, amma sai Dauda ya zo ya ida aka kaddamar da makaranta. Kaga Dauda ya nuna shi ba baƙin ciki yake da abin da suka yi ba, farin ciki yake da shi tunda har ya je ya gyara kuma ya kaddamar da shi. Na biyu, ya tabbatar da cewa magana banza ce ya faɗi cewar su suka gudanar da wannan aiki. To amma in ma su suka gudanar da shi, tun da har gwamna ya hidda hasada, ya hidda adawa, ya je abin da suka yi ya ida kuma ya kaddamar. To alhamdulillah, Allah ya saka mu Gamjin Gusau da alheri, Allah ya saka shi da Allah ya sada shi da gidan aljanna. Shi ya nuna bai da hasada da su, bai da kiyayya da su, bai da bakin ciki da su. A'a, ya nuna kishin jihar yake yi, tunda in bai ida ba sai abin ya zo ya lalace, ya koma a koma ilima wurin ya koma mafakan barayi. To amma sai ya zo shi da kai ne ya ida ya kaddamar, to Allah shi biya shi. To kwaka wannan ba abun gori ba ne, abin da ya kamata ma su yi murna ne, su tafa mishi, su ce mai daraja gwamnati duk da muke da shi, duk abin da muka yi bai yi watsi da shi ba. Mun ga wasu gwamnoni in sun gadi ayyuka ba su yin su, amma shi gashi ya zo ya ida. Wallahi tallahi in ɗan APC na da kunya, wallahi bai kamata ma yi wannan magana ba. In ɗan APC na da mutunci, wallahi bai kamata yi wannan magana ba. Yau su za ka yi ɓanna, ka yi ɓanna, ka gudu, wani ya taho ya gyara ɓannarka, maimakon ka yaba min, kuma ka zo ka ce wai da shi za ka yi ƙiyayya don ɗaya baka san Allah ba. Wannan ba siyasa ake ba.
Tun lokacin da ka share a tsawon kwanakin da ka yi, ko in ce watanni a jihar Zamfara, Kana ci gaba da yaɗa manufofi da kuma kare kudurori da kuma abubuwan da sun ka shahi ita ainihin wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal. Har yanzu ana ci gaba da cewa babu abin da ita wannan gwamnati ta ma, hasali ma ababen da kake faɗi ko kuma kare da kake mata, har yanzu babu wani abin da za a cewa ɓangaren shi mai girma gwamna ko kuma makarabansa sun yi maka. Shin ya kake kallon waɗannan kalamai na 'yan adawa?
To, wannan kalamai sun daɗe suna shi, ba zan ba su amsa kan wannan ba, domin idan ba abin da gwamnati ta yi mini ko mukarraban gwamnati, da bai yiwa in zo in ci gaba da kariyar gwamnati. Kuma in ma ba abin da ta yi mini, wannan ba layin su ba ne, layi na ne. Kila ni na ji na gani na ɗaukan maraina zan yi ko ba zan iya ba, wannan ya rage nau. Don haka wannan amsa ba zan ba su wannan amsa ba. Su shekara faɗin wannan waƙa suna yin ayyuri na yansu, ba abin da ya dame su ko gwamnati ta bani ko ta bani, ba layin su ba ne, ba ruwan su ba ne, ruwa na ne.
Eh, to amma ai ana nuna cewa da an baka da za a ga hotuna da bidiyo inda ake ɗauka abu a baka da sauransu, wanda dole za a nuna ma duniya cewa irin yaƙin da ake da kuma irin da ake kiran ka a sarkin yaƙi na jam'iyyar PDP, ba ma a jihar Zamfara kawai ba, arewacin Najeriya. Ya kamata a ce kawowa yanzu an ga hubbasa ko kuma wani abu a zo a gani wanda ita wannan gwamnati ta yi maka kawowa wannan lokaci.
To, wannan kuma su suka saba, in suka ba mutum kaza sai an yi hoto an nuna. Mai daraja Gamjin Gusau ma in zai yi ma abu cikin dare zai yi ma shi ba wanda ya sani. Haka kane ne Kabiru a Jagaba in zai yi ma abu zai yi ma shi ba ma wanda ya sani. Su ba buƙatar su a ɗauki hoto a watsa don sun saka ma mutum ba, ba wannan ne layin su ba. Amma dai ban so ma in ba da wannan amsa ba. Na ce maka wannan layi na ne, ba layin su ba ne. In gwamnati ta taimakan, in ba taimakan ba, ba abin da ya dame su. In ma gwamnatin ta ga dama ta yanke ni, ba abin da ya dame su. In gwamnatin Dauda ta ga dama yau ta sa a yi yankan rago, ba abin da ya dame su. Karewa ma a taimake ni. Haka da ake yi.
A duba da lokaci, sarkin yaƙi, menene kalamanka na ƙarshe a cikin wannan shiri na wannan rana?
Kalamai na na ƙarshe, a ɗan jarida, kullum ina gaya ma 'ya'yan jam'iyyar APC 'yan jihar Zamfara su hidda kiyayyarsu daga mai daraja Gamjin Gusau, su sa soyayya su ga al'ummar jihar Zamfara. Duk abin da suka gani na alkhairi, ko ba ka son mutum, ka hito ka waɗe shi, kamar yadda ni kowa ya gani ba ni son duk kuraɗa, ba ni duk kuraɗa, amma ina fitowa in yaba mai kan ɓangaren tsaro. To ya kamata su ma yadda ba su son Gamjin Gusau, duk abin da ya na alkhairi su hito su yaba mishi, su ce eh, ba mu yanka, amma wuri kaza Allah ya saka mara alheri. Kuma ina fatar Ubangiji Allah, wannan tsaro da ake ta kurarawa, ake ta surutu kan shi, Allah ka nuna mana ranar da Zamfara aka tashi ko kadangar ba a kashe ba don isa Annabi Muhammad Alqur'ani. Kuma Allah shi nuna mana Gamjin Gusau alkhairin nan da ya taho da shi ya ci gaba da yi ne. Allah shi ba shi iko, Allah shi kara mai ƙarfin gwiwa, kada Allah shi bar shi da dubara ta don haihuwar manzon Allah.
Masha Allah, a sarkin yaƙi, bakin nan zamu yanke layi da kai, da fatar lokaci na gaba kuma idan mun ka neme ka za ka ƙara ba mu makamanci irin wannan dama domin ƙara tattaunawa.
Babu damuwa, na gode.